Da abin da ke da alaƙa da ita da sauransu. So in kai wannan, manzala ya ce in ka tsaya a tsaye, hadisin Anas dan Malik yake cewa wata rana cikin yayi sallah, in ya taso sai a ce kamar ma ya manta, kamar ma manzo Allah ya manta ya taso daga ruku'u ne tukunna sai ya tafi sujjada. In ya zo tsakanin sujjada da sujjada, in ya taso akan ce kamar ma ya manta, tukunna sai ya koma sujjada na biyu. Haka in ya taso sai kuma ya miƙe. To haka manzo Allah yake sallar sa a nitse, babu gudu a cikin ta, babu gaggawa. Manzo Allah ya ce sun marka ta tatama inna raqiya, kai ruku'u ka tsaya a daidaita, sun masjid hatta tatama inna sajida, in kai sujjada ma ka samu nutsuwa a cikin sujjadarka. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata limamai su gane wajen abin da ya shafi tasbihai da ake na sujjada da na ruku'u. In asali za ka yi uku ne a matsayinka na liman, kyanta ka yi biyar. Kai in kai biyar ya baka dama wanda suke binka a baya za su iya samun su yi ukun nan. Amma in ka tsaya uku kaɗai, to ka me su wadda suke binka zai zama mai ba za su samu daman da za su iya yin koda ukun ba, tunda ka riga su farawa, ka riga su yin ruku'u, ka riga su farawa. To sai ka ɗan jinkirta musu wajen me wannan abu, dan me? Dan su samu fa'idar cewan sun fa'idantu da ɗan jiran da ka musu wajen abin da ya shafi sujadan da kai da sauransu. Sannan mala ya ce, manzala yake cewa ta tatama inna sajida, sai ka ji sa samu nutsuwa a cikin sujjadar da kai. Su maf'ala dhalika fi salatika kulliha, sai manzala ya ce mi ka je ka aikata duka irin wannan a cikin sallarka. Manzala ya faɗi haka. Kaga manzala ya koya masa raka'a ɗaya ne a cike, sai ya ce masa to ka je haka duka zake, ka je ka yi sallolinka duka haka. Haka ake sallah, haka ake yin inda ake yin sallah. Amma lokacin da mutum ya zo yi sallah ake ce mata yar mubi, ba yawa sai zunubi. To wannan sallar babu. Kaga bai kamata ba. Ya kamata me in mutum zai sallah yayi ta a nitse, saboda kana ganawa ne me da Ubangiji. To ganawa da zaka yi da Ubangiji ya kamata me aƙalla a samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin abin da ya shafi me sallar da za a yi. Kar mutum ya yi sallah da me yana tashi a tattara ta kamar tsumma ya yage a watsa masa fuskansa ya ce Allah walakanta kamar yadda kamar ka walakanta. Kaga wannan mummuna abu. Sallan nan duka nutsuwa ake buƙata da kuma cika ruku'u da ka cika sujjada da abin da yake da alaka da komi a cikinta. Mala ya ce babu hujjatu man qala la yajharu bismillahi bil basmalati. Babi na malamai suke cewa hujja ne ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim a farkon ƙira'a a sallah. Zaka ji wasu suna faɗa ƙarara a fili, in zai fara karatun Fatiha zaka ji ya ce Bismillahir rahmanir a fili zaka ji, sai karanta Fatiha har da sura. To kaga wannan akwai malaman da suke ga babu hujjansu shine ne wannan hadisi na Anas dan Malik. Akwai malaman da suke ganin ya halatta a tsakanin cikin karatun kan ka karanta me ka karanta qul huwallahu za ka yi falaki, to ya halatta ka faɗi Bismillahir rahmanir rahim. A Malikiya ma wannan a fili, in ka faɗa a fili wannan ba matsala. Malikiya ma suna tafiya akan wannan. Amma in ba haka ba to ba za ka karanta wani abin da yake ba wannan ba. Shine abin da yake tafiya. Hujjan shine me? An Anas bin Malik an Nabi sallama wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma kanu yaftatihuna as-salata bihamdillahi rabbil alamin. Anas bin Malik yake cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi yayi sallah a bayansa. Wani ruwaya ma ce mi sallaitu kalfa nabi sallama wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma kanu yaftatihuna qira'ata bihamdillahi rabbil alamin. Nayi sallah bayan Abubakar da Umar, da manzon Allah da Abubakar da Umar, ya ce dukkan sun kasance suna fara sallah ne mi da bismillah mi da alhamdulillahi rabbil alamin, ba su cewa Bismillahir rahmanir rahim a fili. Sukan yi a ɓoye amma mi ba sa faɗanta a fili. Akan yi a ɓoye saboda hadisi ya zo manzo Allah du'a istifta yana yi na sallah, kuma yakan ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi, sai ya ce Bismillahir Rahman, duk a ɓoye yake wannan. Sannan me sai kuma ya shiga cikin karatun sallah. Kamar yadda kuka sani du'a istiftah wanda yafi kowanne inganci wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim shine me اللهم باعد بيننا وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Wannan shine inganci a cikin du'a istiftah.
Sannan akwai wanda suka zo daban-daban. Manzo Allah yakan yi a cikin dare, sallan dare, kamar yadda ya zo hadisin na Aisha da kuma asar na Umar dan Khattab. Manzo Allah yana cewa mi subhanakallahumma rabbana bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Manzo Allah yana faɗan wannan amma a sallan nafila, baya faɗan ta a cikin sallan farilla. Baya yi a sallan farilla, yana yi a nafila ne. Amma Umar dan Khattab yana yin ta a cikin sallan farilla. Kuma Umar wani lokaci yakan sanar a fili, wani lokaci, amma ba kullum kullum ba. In ya ga kamar mutanen ƙauye sun zo, yakan yi wannan. Kamar hadisin da za mu zo mu karanta a gaba, manzon Abu Hurairah ya tambayi manzon Allah ai akai, ya faɗa masa abin da yake cewa, abin da yake da alaka, meye ne dan shiru da yake gani yana yi kamun ya fara karatu ɗin nan, sai ya faɗa masa wannan addu'a da yake ya shafi wannan du'a istifta. Zamu zo mu karanta shi a gaba insha Allah. To wannan shine hujjar malamai da suke ganin ba a faɗan Bismillahir rahmanir rahim a fili, amma ana faɗan ta ɓoye, amma ba za a faɗe ta a fili ba. Shine. Amma shin wanda ya yi ta a fili sallarsa akwai matsala? Ba matsalar komi. Dan yayi a fili ba matsalar komi, saboda hadisan sun zo daban-daban daban. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, akwai hadisin Anas dan Malik da sauransu, wanda sun zo cikin Bukhari da Muslim. Amma dai wanda suka yi ittifaqi shine wannan hadisin Anas dan Malik. Shi yasa malam ita kadai ya kawo a cikin littafin, bai kawo wanda daban ba. Shine abin da yake tafiya. Malam ya ce babun tashahhudu fi salati, babi da zai magana akan tahiya a cikin sallah. Babi akan tahiya, tahiya sun zo daban-daban daban, kala daban-daban. To amma za mu karanta wannan sai mu ji, sai mu yi magana akan abin da ya shafi sauran. Wani Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala kunna idza sallaina ma annabi sallama qulna assalamu ala allahi qabla ibadihi, assalamu ala Jibril, assalamu ala mika'il, assalamu ala fulan. فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أقبل علينا بوجهه فقال إن الله هو السلام، فإذا جلس أحدكم في الصلاة فليقل التهيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فإنه إذا قال ذلك أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم يتكير بعد من كلام ما شاء. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Uqba ibn Amir al-Badri, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa mun kasance kullum in muna sallah bayan manzo Allah mukan ce assalamu ala Allah, sallama zuwa ga Ubangiji daga wajen bayinsa, sallama zuwa ga me mala'ika Jibrilu, sallama zuwa ga Mika'ilu, aminci zuwa ga wani, ina gaishe, sallama zuwa ga wani, sai ka irga wani, sallama zuwa ga wani da wani da wani da wani, ka irga wanda kake gani yayi, sai ka tsaya. In ka gama mai shikenan kuma kayi wannan. Lokacin da manzo Allah ya ji suna faɗa, manzo Allah da ya ji sai ya ce musu aqbala alaina biwaji, sai manzo Allah ya fisko to me ya ce me inna Allaha huwa salam, ai Allah shine aminci, shine me assalam. Fa idza jalasa ahadukum fi salati, manzo Allah ya ce in ɗayan ku ya zanna a cikin sallah na tahiya, in zai yi ya ce attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, lallai mafiya girman gaisuwa, ɗaukaka da yabo da mafi girma da kuma daɗaɗen kalamai na Allah ne. Assalatu wattahiyyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, ko kuma me aminci ya tabbata, sallama gare ka, wa rahmatullahi da Rahman Ubangiji, wa barakatuhu da albarkatunsa, assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da salihan bayi duka. Sai manzo Allah ce idza fa innahu idza qala zalika, in bawa ya faɗi wannan, asaba kullu abdun salihun fis sama'i, duk wani bawa wanda yake sama da wanda yake ƙasa, ai yana cikin salihan bayi. To wannan cewa mai ala ibadillahi salihin ya shiga shi, ya shafe shi, da mala'ikun da mai da bayin da suke ƙasa duka, kaga me ya riga ya shafe su, ya riga ya shafe su. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abota da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammad, ashhadu anna Muhammadan, kuma na shaida lalle Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sai manzon Allah ce sun mai takayyaru ba da min kalami ma sha, sai addu'a kuma shine me salati wa manzon Allah. Bayan salati, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azab jahannam min fitnatil mahya wa min fitnatil masih Dajjal. Sannan hadisi ya zo na Abu Bakar ne Siddiq, manzo Allah ya ce masa me? Ka dinga addu'a, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran faghfirni fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfirni maghfiratan min indika innaka antal ghafurur rahim. Manzo Allah ya faɗa ma Abu Bakar ne Siddiq wannan. Ya halatta kuma kai wasu addu'o'i daban. Sannan me? Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan ana yin sa ne a cikin ƙarshen tahiya, ba wai bayan an idar da sallah ba. Wannan ana yin shi ne cikin tahiya, bayan ka gama tahiya zaka yi shi kamun kai sallama. Saboda me? Malamai suka yi magana akai, Ibnu Taymiyya na daga cikin wanda ya tabbatar, yake cewa me? Ai lokacin kana ganawa da Ubangijinka, tunda ba ku rabu da Allah ba cikin me sallar, har yanzu ana ganawa ne, tunda almusalli na ji rabbahu, ai baka yi sallama ba. Saboda manzo Allah ya ce halaccin rashin magana a cikin sallah Allahu akbar, halaccin yin magana me? Assalamu alaikum. Kaga kana yin assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ai alolan kai kare, sallar ka tayi, sallan ka ta riga ta yi cika. To kaga baka yi sallama ba, to ka bijiro da bukatunka ka faɗa Ubangiji, Allah zai biya ma a cikin wannan kamun ka yi sallama. To kaga me? Wannan tahiyar ita ce ta zo cikin Bukhari da Muslim. Imam Bukhari bai rawaito wani tahiya ba banda wannan, ita kadai ya rawaito. Amma Muslim ya rawaito na Nana Aisha, ya rawaito na Abdullahi dan Mas'ud, wannan ya rawaito na Abdullahi dan Abbas da sauran wasu sahabbai daban-daban. Har na Umar dan Khattab da ya zo shi asali wannan hadisi da ake karantawa cikin littafin Malikiya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Wannan shi kuma me tahiyar da Umar dan Khattab yake ne. Amma ita ba manzo Allah ne ya faɗa ba ake, wannan Umar ne ke, bai ce kuma manzo Allah ne ya faɗi ta ba. Ita ma ya halatta yi, ba matsala, amma dai Umar ne ke yin ta. Wacce tafi kowanne inganci ita ne wannan na Abdullahi dan Mas'ud da kuma Abdullahi dan Abbas. Amma dai wannan ita kadai ne Imam Bukhari ma ya rawaito cikin littafinsa tun daga farko har ƙarshe, babu wani iya wannan tahiyar kadai ya kawo a cikin littafinsa. Sannan ta zo da wani lafazi na Abdullahi dan Abbas, attahiyatu, da bambanci da wannan. Kun ga wannan me ya ce me? Attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi, haka ya faɗa ko? Shi kuma wance me? Attahiyatul mubarakatu salawatu wat tayyibatu, haka lillahi, haka ya kawo na Abdullahi dan Mas'ud Abbas. Kaga me? An samu ƙarin me? At-tayyibatu, an samu ƙarin me? At-tahiyatu was salawatu wat tayyibatu lillahi, at-tahiyatu mubarakatu salawat, an samu mubarakat a cikin na Abdullahi dan Abbas. Ya zo hadisai daban-daban na tahiya, duk wanda mutum ya iya yayi ba matsala. Amma dai wannan kaga tafi me ƙarancin yawan abubuwa, kuma ta tattara abubuwa masu yawa a cikinta. Akwai inda ya zo kuma ƙarshe zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah kadai, babu abduhu wa rasuluhu. Akwai kuma inda ya ce me? Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun da aka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, duk ya zo da wannan lafazin dan mutum yayi bai saba ma abin da yake na ciki ba. Amma dai mafi kololuwa ya koyi wacce take tafi girma da matsayi ya yi ta a cikin sallarsa. Kowanne yayi sallar shi ta yi, amma dai ana buƙatar mutum ya dinga yi daban-daban, ya zama yana yin me? Yana yin iktilafut tanawwu, yau yayi ta kaza, gobe yayi kaza, wata ran yayi kaza, wata ran yayi kaza, dan me? Ya samu ladan duka yayi aiki da wannan abubuwan da suke ciki na hadisan manzo Allah, idan Allah su tabbata a gare shi. To wannan shine, sai ka roƙi abubuwan da zaka roƙa a baya, addu'o'in da zaka yi na neman azab, tsari da azaban kabari da azabar jahannama da kuma me fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa. Saboda in kai wannan yana daga cikin abin da ake cikin mummuna na me wanda suke karyata ma azaban kabarin babu shi. Kuma manzo Allah ya faɗa. To kaga kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wa ma anta bi musma'i man fil qubur, kai ba mai ciki wanda ke kaga me ai tunda aka yi magana akai an ce ana baka jin abin da ke ciki da komi, to dole akwai wani abin da za yi. Kar ka ga cewa ka tone kashishuwa gani, a'a, Ubangiji yana yin tasarrufi abin da ya ga dama ne. Ba wani wanda zai ce saboda me yasa Allah kai kaza, saboda Allah me yasa baka, a'a, Allah yana yin abin da ya so ne. La yasalu amma yaf'alu wa hum yasalun. Allah yakan abin da ya ga dama ne, shine abin da yake ciki. Malai ce babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba da tashahhudi, babi da zai bayani akan ana yin salati wa manzo Allah bayan an yi tahiyya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sun dai yadda karatu suke. Ashhadu an la ilaha illallah, za ka ji ana cewa wahdahu la sharika lahu.
Eh, akwai wanda ya zo da wannan, akwai wanda ya zo da wannan ma.
Akwai wanda ya zo da wannan ruwaya. So na ban so mu ta ja ne akan abun ba, saboda me akwai inda zai zo ya kawo mana wasu abubuwan da ke da alaka da wannan, shi yasa. Malai ce babi da zai magana akan salati wa manzala bayan an idar da an gama abin da ya shafi me tahiya. Shin salatin nan ana yin su ne a duka rakawoyi tahiya biyu ko kuma wanne daban-daban, da wanne da wanne ne? Ana yin tahiya a cikin tahiyar na ƙarshe ne ake salati wa manzo Allah. A na farko ba sai an yi ba. Kana gamawa, wasu ma malamai suna ganin duk da ya zo cikin Jami'u Turmuzi asar ne da akwai maganganu a kansa, wani yana ga in kai ma salati a tahiyan farko kaman kayi ƙari ne, kaman kayi ƙari a sallah. Kawai in ka gama tahiya zaka miƙe, shine kawai. So a ƙarshe ne za ka yi salati wa manzo Allah, dole ne wannan. Mun karanta a littafin da muka karanta ayi wancan, hatta fatawan maganan Nasiru Sa'adi a cikin littafinsa da muka karanta yana. Mun karanto maganan wancan Abahajatul Qulubul Abrar, mun karanta a wancan maganan da yake ciki da sauransu. To wai shin wani salati ya kamata a yi? Salatul Ibrahimiyya za a yi ko kuma salatul Fati? Salatul Fati za a yi ko salatul Ibrahimi? Ko salatin nariya za a yi? To abinda muke so ku gane, ita shi addini abu ne da yake mi shari'a ce wadda Allah ya kawo shi tauƙifiya ne. Shi shari'a ne tauƙifiya, baya daga cikin, a cikin sallah babu ijtihadi a cikinsa. Ita sallah tauƙifiya ne. Saboda yasa manzo Allah ma yayi sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka kai bara kai ijtihadin ka a cikin sallah yau ka ce kana ganin sallar nan raka uku za a yi isha'i, babu ijtihadi a ciki, babu ijtihadi wajen adadin rakawoyi, babu ijtihadi abin da zaka karanta a ciki da sauransu, babu wannan, babu, an riga rufe. Saboda manzo Allah yayi a aikace kuma ga abin da ya faɗa yi. Abubuwan da kawai za su shigo ijtihadi wajen ƙari a sallah ko ragi, me ya kamata a yi? A badi za a yi, a ƙabli za a yi, a sallar ta ɓaci ko kuma tana nan, ko kuma ya za a gyara sallar, shine kawai za a yi magana a kai. Nan ma za a yi dubi ne a ga me magabata suka faɗa a kai. Ba wai kawai ba ra'ayinka kawai ka zo ka ce a kai salatul fati za ka yi a cikin sallah, ƙarya ne. In kai wannan wallahi kai maƙiyin manzo Allah ne, kuma sallar ka babu, sallar ka bata yi ba. Saboda manzo Allah an sa shi yasa Imam Shafi ya ce yakfiku sharfan, yana magana akan Ahlul Bait ya ce yakfiku sharfan man lan yusalli alaikum la salata lahu. Ya ishe ku alfahari da ji dagawa da gaskiya ku Ahlul Baiti, wadda bai muku salati ba bai da sallah. Duk wanda bai salati manzo Allah ba bai da sallah. In dai a ƙarshe baka yi salati manzo Allah ba babu. Ai a cikin tahiyar ka ambaci wa? Baka ambaci manzo Allah ba? Ka ambace shi. To ambatonsa da kai kuma dole ne ka masa salati. Imam Shafi'i shi ya ba da fatawar cewa ya halatta in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin kawai, ya ce yayi. Iya wannan ma ya ce in ka faɗa kayi, amma in baka ƙara samu ma ya ce wannan za a iya ganin cewa ya wadatar ma da ka iya, za a iya ma dan uzuri akai. Amma in ba haka ba, ba za ka zo ka ce za ka yi sallah ba ka yi salati ba. In kai wani salati, to tambayar da za mu ma, sallolin da wadda suka wuce kamun nan, yaya sallar su take? Wanda ya zo yanzu har ya mutu bai san Shehu Tijjani ba, me makomansa? Musulmi ne ko kuma arne ne? Eh, maganar gaskiya ne. Saboda an riga akwai sharaɗi da Shehu Tijjani ya faɗa wa kansa cikin Jawahirul Ma'ani, cewan duk wani abin da ka sani na alheri da komi ta wajensa ake samu. Ai kana akwai bidiyon da wani ma yake cewa me shi kaman kayinji ne. Ai kaga kayinji shi daga cikinsa duka ake ɗanɗanan wuta na nefa. To haka yake. Wai duk wani ibada Allah in ya bawa shi Shehu Tijjani shine ke tacewa ya bawa mutane. Ya zo cikin Rimahu cewa duk al'umma an sa su kan hanyar halaka, wanda bai bi Shehu Tijjani ba ba zai tsira ba. Saboda haka kar ka ga cewa kana wani abu daban in ba Tijjaniya kake ba, suna maganin kawai kai ba asalin musulmi da ya dace ba. Kuma wannan 'yan hakikan da kake ganin su, wannan abun tana nan harkan cewa wani Allah ne.
Wani zai zama Allah. Wannan yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Saboda a ciki ya faɗa cewa manzon Allah kansa, duk wani arwah da ka sani daga jikin manzon Allah ka halicce su. Daga ruhin manzon Allah ka halicci komi. Shi yasa Shehu Ibrahim ya faɗa cikin ƙarshen aya na Suratul Tahrim. Ƙarshen aya Suratul Tahrim yake cewa asali Annabi Isa ma'aifinsa manzon Allah ne. Abin da ya faɗa kenan. Yace asali Annabi Isa ma'aifinsa na haƙiƙa manzon Allah ne. Saboda ai daga ruhin manzon Allah ka halicci komi. Tunda ya ɗauko wancan magana daga ruhin manzon Allah ka halicci komi, to kaga dole ne shine magana. Allah ya yi wani abubuwa ne guda uku wadda a gwada ma bayi cewa me Allah shi kaɗai ke yi. Ya halicci Annabi Adam babu uwa ba uba. Sai ya halicci na Hawwa'u da uba ba uwa. Sai aka zo ce tunda an yi wancan, sai Allah ya sake ya halicci Annabi Isa da uwa ba uba. Ya gwada ma zai iya halittan duka. Tunda me Allah ya ce kuma me inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. To yanzu da Allah akwai wanda zai zo ya ce Annabi Isa yana da ma'aifi? In ka zo ka ce na da ma'aifi, to waye ma'aifinsa? Baka kare ta Qur'ani ba? Baka danganta ma ita zai ina na Maryam, baka danganta mata da abin da Yahudawa suke danganta mata ba? Ai magana gaskiya ne. Yahudawa sun jefe ta da fasikanci. Shi yasa suka kibin Annabi Isa. Suka ce bai da uba, ba za su bi shi ba. Da manzo Allah ya zo kuma ga uwa ga uban, sai suka bi hassada ya tana su bin manzon Allah. Hassada ya ta sa su ba za su bi manzon Allah ba. Sun kafirce ma Annabi Isa, Annabi Musa suka wahalar da shi, ba su bi shi ba. Sai ‘yan kaɗan. Sai suka zo Annabi Isan kuma suka ce ba za su bi shi ba, saboda bai da uba. Hassada kuma da manzo Allah ya zo kuma hassada ya tara su bi. To ya da kai da su? Haka ne dama. Allah ya ce me ya halicci ‘yan wuta, ya halicci ‘yan aljanna. Dole ne haka za a rayu. Ba wanda ya isa ya ce wani dole sai ya shiga aljanna, sai Allah. Wanda Allah ya ga dama ya shigar da shi, wanda Allah ya ga dama ya masa rahama, wanda Allah ya ga dama ya masa azaba. Allah ka tsiratar da mu. To wannan na daga cikin bala'in da ake ciki. Da yawa wallahi mutane ba su san meye Tijjaniya ba. Suna yi ne. Shi yasa da yawa jahilai cikin su zaka musu uzuri. Saboda ba su santa ba. Amma masu ilimi ba za ka musu uzuri ba. Yanzu duk abin da ke faruwa a Kano ɗin nan da komi, ai kowa ya ga bidiyon da yake yawo. Wani Sheikh Mansur wanda ke ɗan Kaduna ne. Kun ji abin da ya faɗa yi. Ya ce saman nan da kuke gani kan manzon Allah ne. Taurarin nan kuke gani shine idansa. Gabar shine fiskarsa. Yamma shine ƙiyansa. A ƙafafuwansa shine duwatsu da bishiyoyi, duka ya dinga sifanta manzala da munana abu. Sannan ga Alkarmawi a Kano yake shi ma. Yace in ka ga shehunka a siffan tinkiya, ya ce kar ka tunanin wani abu, annabi ka gani. Yace in ka ga shehunka ko annabi ka gani. Yace in ka ga babban raƙumi, in ka ga shehunka kaman babban raƙumi, a'a ba shi ka gani ba, manzo Allah ka gani. Yanzu dan Allah za ka kwatanta manzo Allah da raƙumi? Tsakani da Allah akwai hankali a ciki? Akwai hankali a ciki? Kaga babu. To wannan abun na gwada ma cewa wannan muna in ka ce zaka fara ciro munanan abubuwa da suke yi, suke yadawa, wallahi ba za su irgu ba. Malam, wallahi uzurrukan da ake musu, wallahi ko in su suka samu dama ba za su uzuri ma kowa ba. Da yawa suna da abubuwan da suke munana daban-daban daban-daban, ba za su irgu ba. To amma ba inda ka iya, saboda su tunaninsu suna da alaƙa da gwamnati da wani abu. Gwamnatocin kuma da ke jahilai ne da yawa wanda suke alaƙa da su da yan son zuciya, ba za su gwada musu me gaskiyan abu ba. Saboda wani bai san ma me Qur'anin ba, bai iya ta ba. Wani ko gwamna ne ko wani abu ne bai iya ma karatun Fatiha ba, barantana ma ya ce zai iya ma san me Qur'ani ya ɗauka, me ne ma manzo Allah, waye ne abu. Shi dai musulmi ne a baki. Kaga wannan akwai illa ciki. Yasa muna da ƙalubale daban-daban. Allah ya mana sauƙi. Malai cewa an Kabu bin Ujra أن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: لقيني كعب بن أجرة رضي الله عنه فقال: ألا أهدي لك هدية سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Za mu ci gaba ko kuma dai? Ana ji? Ana ji ko kuma? A ko da fankan ma da rai. Ko ya kashe fankan za a iya ji a haka. In zai yi to, in kuma babu sai mu haƙura. In so da kake gada na mu bari ko kuma a ci gaba kawai? To ba da mu. Mala yake cewa Kabu bin Ujra yake ce masa ma: ala uhdi laka hadiyatan samituhu min nabi sallama? Fa qultu bala. Fa hada li fa qala: sa'alna rasulullahi sallama fa qulna: ya rasulullah, kayfa as-salatu alayka ahlul baiti, kayfa salatu alaykum ahlul baiti? Fa inna Allaha qad allamana kayfa nusallim alaykum. قال: فقولوا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan hadisi na Kabu bin Ujra, yaddan Allah su tabbata a gare shi, ya haɗu da Abdurrahman ibn Abi Layla. Abdurrahman bin Abi Layla tabi'i ne. Kabu bin Ujra da suka haɗu da shi ya ce masa, shin ba zan baka wani kyauta ba wanda na ji muka koya daga manzo Allah, manzo Allah ya ba mu wannan kyautan, ba zan baka shi ba? Ya ce, eh, ina ji ya Kabu, ina buƙata. Ya ce wata rana manzo Allah burka su tabbata gare shi mun tambaye shi, fa qulna ya rasulullah, muka ce ya manzon Allah, kaifa salatu alayka alaikum ahlul baiti, yaya ake muku salati ku iyalan gidan ahlul baiti, ya ake muku salati? Fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu alaikum, lalle Allah ya mana ya koya mana yadda muke muku sallama. Za zo ce assalamu alayka ya rasulullah, duk an san wannan, an iya shi. Yaya to za muku salati? Sai manzo Allah ya dan yi shiru sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadi, Allah kayi salati da yabo wa iyalan gidan Muhammadu. To shin wai me salatin nan? Allah me salatin da Allah yake mi wa manzo Allah? Ɗaukaka darajarsa. Haka malamai suka fassara, yana ɗaukaka darajarsa, ya sa ana ya ƙara ɗaukaka masa darajarsa da sauransu. Amma salatin mala'iku kuma ba wa manzo Allah, su kuma suna roƙa masa gafara ne, su kuma suna roƙa masa gafara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, Allah kai salati wa manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati da yabo ma iyalan gidan Annabi Ibrahim. Lallai innaka Hamidun Majid, kai Allah Alhamidu mafiya ƙwaloluwan wanda ake godewa ne, Almajid kuma abin komawa abin nema. Allahumma barik ala Muhammadin, Allah ka ƙara albarka ma iyalan gidan Muhammadu kamar yadda kai albarka ma iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salati da ya zo a cikin abin da yake na ingantaccen littafi Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim ɗin nan kuma Imam Bukhari nan ya bar duniya 256. Imam Muslim kuma ya bar duniya 265. To kaga me? Da nisa tsakaninsu da Shehu Tijjani. Shekara 1000 babu kaɗan tsakaninsu da Shehu Tijjani. Saboda Shehu Tijjani an haife shi 1150. To kaga ai da nisa. Su kuma 200 da wani abu suka bar duniya. Kaga sun ji ƙanshin annabta. Saboda tsakaninsu da manzon Allah Sukan ji magana daga manzon Allah mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida. Isnadin da ya fi kowanne tsayi a cikin littafin Bukhari shine mai hadisi ne ƙwaya ɗaya, ya kawo shi ta hanya biyu, ɗaya ta mutane, ɗaya tsakaninsa da manzala mutum bakwai, ɗaya kuma hanya mutum tara, saboda akwai sahabbai guda uku akan isnadin. Sahabbai uku suka ji daga junansu. To shine mafi ƙololuwa hadisi da Imam Bukhari ya kawo ƙwaya ɗaya ne, shine mai isnadi mutum tara na manzo Allah ne, manzo Allah ne na tara. Akwai sahabbai guda uku a ciki, sai ta hanyar da ya kawo shi hanyar mutane bakwai shine kawai. To kaga ai da bambanci da wanda manzo Allah da dadewa ya bar duniya tukunne yanzu shi ya zo yanzu yake magana akai cewa ai shi ya haɗu da manzon Allah. Ko a ina suka haɗu? Sai Allah. Wai sun haɗu da manzo Allah ido da ido. Za ga wani jahili in ba jahilci ba har ka rantse, ko da ke an ce musu manzo Allah bai mutu ba, an ce manzo Allah bai mutu ba. Wai in ka ce manzo Allah ya mutu sai a ce ma wai mummuna abu ne ka faɗa. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuldi afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu taba sa ma wani, Allah ya ce, dan adam wanda zai tabbata a nan doron ƙasa ba, ko ka mutu ne ko kuma ka tabbata har abada, ba zai yi ba. Allah ne kadai alhayyul qayyum, amma duk wanda ka san halittan Ubangiji zai kare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Komi zai kare, Ubangiji ne kadai zai rage. Saboda haka duk abin da zaka faɗa da komi, manzo Allah ya mutu. Kana ganin a son da sahabbai suke wa manzo Allah, in bai mutu ba za su tona rami su busune shi? Tsakani da Allah, a ce yanzu ga wani ‘ya'yansa suna son shi so na ƙololuwa, suna masa ɗa'a da komi, amma bai mutu ba sai suka tona rami suka busune shi. Wannan soyayyan a baki a baki ne ko kuma da gaske ne? Eh, kaga a baki da ce. Amma manzo Allah yana raye a ce sun tona rami sun busune shi, zai yi? Sun gaji da ganin sa ne ko sun gaji da alaka da shi? Sahabbai da suke ganin ba fitinar da ya fi ƙololuwa barin manzala duniya, akwai fitinar da ya fi wannan? Babu. Saboda yanzu inda manzo Allah na raye, duk abin da zai faru in abu ya zo ana tambayarsa zai ce kaza da kaza ne. Kai kana ga yanzu manzo Allah na raye na garin Madina, me za ka zanna kai a Najeriya? Tsakani da Allah, me za ka zanna kai? Ko ta jeji za a tafi, sai dai garin Madina ba za ta iya ɗaya ba za ta iya ɗaukar mutane ba. Amma duk inda ka sani ɗan adam zai ƙoƙari ya taka ya je. Yawwa. So amma kaga wasu suna nan a lokacin manzala na raye sun yi imani, amma ba su iya ganin sa ba, ba su iya haɗuwa da shi saboda nisan masafa, ba su samu suka zo ba. Wani ya shigo garin Madina, aka ce masa ayya, ai manzala ji yau ɗin nan manzala ya bar duniya. Iya abin da ya iya gani gawar manzala a rayuwarsa. Ya shigo garin Madina, iya abin da ya iya gani gawar manzala. Kaga shi yana da daraja. Wani kuma ya zo garin Madina aka ce masa ayya, ai yau kwana 7 da aka yi jana'izar manzala. Wani kuma kwana 3. Shi yasa ana ce musu mukhadara. Su adraka zamanin nubuwa, sun riski lokacin annabta, sun yi imani, amma ba su haɗu da manzo Allah ba, ba su iya haɗuwa da shi. To wannan na daga cikin mafi ƙololuwan daraja a cikin tabi'ai da za a samu. Malai cewa an humai Abu Humaydin Sa'di radiyallahu anhu qala annahu qala ya Rasulullah kayfa nusallim alayka, kayfa nusalli alayka? فقال الرسول صلى الله عليه وسلم قولوا اللهم صل على محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan ma ka gami Abu Humaydin Sa'di idan Allah su tabbata gare shi yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi, mun ce masa yaya za mu maka salati ya manzon Allah? Ba su kirkira da kansu ba, ba su kirkira ba.
Kuma wani abin da zai ba ku mamaki, wani zai ce ma ai salatul fati in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati wa manzala na alfatihi lima ughliqa, wanda yake zai buɗe ƙofofin da aka rufe, wal hadi ila siratal mustaqim, wai shine mai shirewa zuwa ga hanya mafi kyakkyawa, wa haqqa qadrihi, gwargwadon kaddarawansa, wa miqdarihi azim, da kuma gwargwadon abin da aka bashi. Wannan ƙarya ne, in ka fassara haka ba haka ne fassarar ta ba. Shehu Tijjani ya fassara kayan shi cikin Jawahirul Ma'ani da kansa, sai ka koma ka ga mu ji fassarar shi. Kaga wanda ya kawo abu ai shi ya kamata ya fassara mana. Yanzu wanda ya zo da Qur'ani bai fassara ba ne? Ya fassara. Manzo Allah ya fassara Qur'ani, sahabbai sun fassara Qur'ani, tabi'ai sun fassara Qur'ani, sun fahimci ma'anonin da ke cikin su, sun yi amfani da shi. To saboda haka in an zo za a yi tafsirin salatul fati sai mu ce to Shehu Tijjani ya fassara. In ka fassara mana kai sai mu ce ma kafi Shehu Tijjani sani kenan. Wani illar da baku sani ba a wajen su daga ƙaryata Shehu Tijjani, to gara sun ƙaryata hadisi ko ingantacce ne ko Qur'ani ne, gara su ƙaryata da su ƙaryata Shehu Tijjani, saboda ya ce ƙaryata Shehu kaman kafirci ne. Saboda cikin littafinsa Jawahirul Ma'anin nan ya faɗa yake cewa wadda me yayi gaba da shi da iyalansa fa zai mutu a kafirci ne. In kai gaba da Shehu Tijjanin baka tuba ba, to zaka mutu a kafiri. Saboda haka in ka mutu ba za a ma sallah ba, ba za a ma wanka ba, za a ma komi ba, su a wajen su haka ne. Saboda haka ko da ka ga wani wanda yake ya san Tijjaniya na gaske, wani babban malami ya mutu, ya fito ya je sallan gawansa ko kuma ya yi muku ta'aziyya, sai dai in ba Tijjaniya yake da gaske ba, in dai yana faɗa da Shehu Tijjani to ya ma ku taqiya ne. Shi yasa ko da kuka gani da Malam Idris ya rasu, wasu yan ɗariƙa da suka yi ta'aziyya, wallahi taqiya suka yi. Ai kaga wasu sun fito ƙarar sun ce ya mutu kafiri a cikin su. Wasu sun fito ƙarar sun faɗa sun ce ya kafiri ya mutu, sun fito sun faɗa. Yanzu kai ka isa wani ya mutu a musulunci ka ce masa dan wuta ne shi? Ka isa? Kai awa, kai ka san Ubangiji ne? Ko ka leƙa allan gaibu kaga cewa Ubangiji ya kaga abin da ya faɗa ne? Tsakani da Allah, duk bid'ar da mutum yake in dai bata kafirta shi ba, in ya mutu ba za ka ce dan wuta ba ne shi. Ba za ka ce dan wuta ba ne, saboda akwai sharuɗa daban-daban daban da za ka bi kafin ka kafirta mutum. Ba wanda suke da wannan sharuɗa in ba Ahlus sunna. Sai an bi hanyoyi daban-daban tukunna kafin ka cewa ne ya fita musulunci. Da Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan ma kaga me aiki ne mai girma. Misali ka zo yanzu Allah ya ce kai kana alfaharin kai mai son manzon Allah ne da kai kawo, kuma sai ka zo manzon Allah ya ce ayi kaza, sai ka ce a kai na Shehu wani zaka yi. Ga dai salati daga Abu Humaid Sadi yake cewa manzon Allah yaya za mu ce? Sai manzon Allah ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala wa azwajihi, da matansa, wa zurriyatihi, da zuriyarsa. Kaga ƴan shi'a nan kuma su akwai ƙalubale, saboda an ce azwajihi su wajen su a'a. Saboda haka akwai ruwaya ta ƙarya wajen ƴan shi'a cewa ai manzo Allah ya ba mu Sayyidina Ali sakin matansa duka, ya sake su kamar ya bar. Allah ya rufa mana asiri. Kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi, kai albarka ma manzon Allah da iyalan gidansa da zuriyarsa, kama barakta ala ali Muhammadin ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kai mubar albarka da kuma me kamar kai albarka ma iyalan gidan Annabi Ibrahim. Wani abin da zai baku mamaki, me yasa suke ta kai kawo game da abin da ya shafi wannan hadisin da ake inna biwa baka finnar? Akwai maganganu da suke gani saboda su a wajen su yanzu shi Shehu Tijjani ai kamar yadda ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, mafarki yayi manzo Allah ya ce masa kai ɗin nan kana cikin zuriyata. Abin da ya faɗa ki mafarki yayi, wai manzo Allah ya ga manzo Allah yayi, manzo Allah ya ce masa kai ɗin nan kana cikin zuriyata. To dan Allah in dai haka ne a mafarki, to me gaskiyarsa? Wani abin da zai ba ku mamaki, ni jiya ma na yi magana ma wani nace masa dan Allah bari mu karanta isnadin salatin Ibrahimiyya ni da kai. Amma in mun karanta ina so na ɗaya Mu fara daga kan Imamul Bukhari. Imamul Bukhari da ya rawaito hadisi ko Muslim, na ce ina da buƙata ka kawo mun mutum ɗaya a wadda suka rayu da su, suka tashi tare, suka tashi so a gaban su, suka rayu tare da su da komi, ka kawo mun mutum ɗaya da ya taɓa tuhuman Bukhari ko Muslim da ƙarya a cikin su. Mutum ɗaya ka kawo wanda aka taɓa bi. An taɓa zargin Bukhari ko Muslim ya yi ƙarya, kawai muke so ka kawo mana ko da mutum ɗaya. Ko kuma ya taɓa sata, ko kuma ya taɓa yin aikin asha. Muna buƙata kawai wannan. Sai ya ce babu. Ya ce yawwa. Malaminsa da ya rawaito wannan hadisin a wajen shi, shi fa ya ce babu. Muka irga har kan sahabbai babu. Muka je kan manzon Allah, kaga da sahabbai an zo duk in bincike da ake mi akan tsallake sahabbai in an zo kansu magana ya kare. Da muka je nan ba mun kare ba, sai na ce masu to shikenan. Amma muna da buƙatuwa zuwa ga salatul fati, a ba mu isnadi. Mun yadda salatin manzon Allah ne ma mu je mun yi taslimul jadali, amma inda muka ji wancan haddasana haddasana, to muna buƙatar wannan ma mu ji. Sai aka ce a'a, ai shi ya ga manzon Allah ne mu shafa hatan ya bashi, ido da ido ya bashi. Sai muka ce mun yadda, to amma ai Shehu Tijjani an taba tuhumar sa yayi kuɗin ganye har aka kai shi prison akai. An taba tuhumar sa da damfara har yana yin kuɗin ganye aka kai shi prison akai aka kulle shi. Daga baya ya fita. Kuma an tuhume shi da yaudara da ƙarya daban-daban. To dan Allah Bukhari an taba tuhumar sa da wannan? An taba tuhuman duk wanda suka rawaito wancan hadisin salatu Ibrahimiyya, an taba tuhuman ɗaya a cikin su? Babu. To shi kuma wanda ya kawo Salatul Fatih an tuhume shi da wannan abun, kuma malaman da suke yan garinsa wanda sun rayu tare da shi sun kafirta shi tun ma wannan lokacin. To dan Allah muna da buƙatuwa, kaga da su ba yan izala ba ne, barantana baka ce su yan izala ne, kuma ba wahabiyawa ba ne, barantana ka ce wahabiyawa ne. Su ɗaya da suka rayu tare da shi, su ma kuma ‘yan ɗariƙa ne na wata daban suka kafirta shi. To yanzu kuma an same shi ya yi kuɗin ganyen kai shi prison. To don Allah in dai wancan isnadin duka da muka karanta ba a samu mutum ɗaya da wancan abun ba, a cikin nan kuma gashi shi wanda ya zo da abun farko ma an same shi da wannan matsalar. To don Allah wanne ya kamata a gaskata tsakani da Allah? Can akwai wadda aka taba tuhumansa da ƙarya, wadda ya zo har an taba samunsa ya yi damfara kashi prison. Nan kuma duka mutum wajen shida misali ko biyar da suka rawaito, ba a samu mutum ɗaya da ƙarya ba, ba a samu mutum ɗaya ne da yaudara ba, ba a taba samu wani ya yi cin amana ba. Kuma suna lokacin da mazala ce mafi a daraja. To don Allah da su da wannan wanda ya kamata a fifita? Ko ma shi yana da gaskiya ma fes yake, to amma ai wa'incan yawansu da gaskiyarsu da bambanci da wannan, kuma darajar lokacin da suke da bambanci da darajar yanzu da muke. Kun fahimci abu? To wannan shine illar da ake ciki. To wannan in ba mutum ya lura ba, in ba mai hankali ba, sai ya fada cikin fitina, sai a raba shi da addini, ya tashi bayi da komi tutar babu. Kaga me sai ya zama yana cikin ƙalubale. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya raba mu da sharri da masu sharri, Allah ka datar da mu. Lokaci yayi, ina ga har mun ƙara ma ko? To muna roƙon Allah abin da ku faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muke kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige kuma Allah ka dora mu akan musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.